Malam ta yau ta yi bayani ne kan juriya, afuwa da kau da kai, waɗanda su ne manyan halaye masu kyau da ya kamata musulmi ya kasance da su. Malam ya ce waɗannan ɗabi'u suna daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya dace mu yi koyi da su domin samun tsira a duniya da lahira. Malam Sheikh Aliyu Ahmad Abdullahi, limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro bayan ARTV, shi ne ya jagoranci huɗubar yau, inda ya yi tsokaci mai zurfi kan darajar haƙuri da kau da kai. A farkon huɗubar, Malam ya fara da cewa haƙuri dukkaninsa alkhairi ne.
Domin haƙuri dukkaninsa alkhairi ne. Allah yana cewa manzo Allah ka yi haƙuri kamar yadda ainihin ma'abuta himma na manzanni suka yi haƙuri. Saboda haka wannan abu ne wanda ke bayyane ne kamar yadda aka ainihin ciro daga irin rangwame na manzo Allah da juriyarsa. Dukkan wani mai haƙuri an samu ainihin darjiya a cikinsa, amma ban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam shi lokacin da kuke ainihin cutarsa, kuke yawanci cutar ake karata, shi kuma haƙuri yake ƙarawa. Lokacin da mai wauta ke wa manzo Allah wauta, shi kuma ainihin wato juriya da haƙuri yake. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum idan ka bashi zabi tsakanin abu biyu to zai mai sauƙi in dai ba sabon Allah ba ne, in ji Aisha. Idan sabon Allah ne so ya fi kowa guje wannan. Manzo Allah sallallahu bai taɓa sa hannunsa ya daki wani abu. In ka ga manzon Allah sallallahu alaihi ya sa hannunsa ya daki wani abu, sai dai an keta alfarmar Allah ko a wajen yaƙi ne na da ainihin ɗaukaka addinin Allah. A yaƙin Uhud an karya ainihin haƙoƙarin manzon Allah na gaba, an ruɗe masa goshinsa, an rotse shi. Wannan abin ya tsananta ga sahabbai. Da haka sahabbai suke cewa ai manzon Allah sai musu addu'a, bakar addu'a. Manzon Allah sai ce a'a, ni ba aiko ne tsine al'umma ta ba, ni an aiko ne mai kira, kuma aiko ne a matsayin rahama. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi sai ce Allah ka shirye mutane na, ka shirye mutane na, ba san ni adaban ka ne ba.
A ci gaba da bayani, Malam ya bayyana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya tara wa manzansa sallallahu alaihi wasallam wasu kyawawan ɗabi'u da bai ba wa wani ba, wanda hakan ya sanya shi zama mafi nagarta a cikin halitta.
Allah ya tara masa kyawawan halaye wanda ainihin Allah bai taɓa tara su irin wannan ba ga wani daga cikin mutane kowaye shi. Allah yana cewa haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikinku. Duk abin da zai sa ku sha wahala wannan abin yana tsananta abunsa, yana mai kwaɗayin ku samu rahamar Allah. Saboda haka shi kuma mai tausayawa ne, mai kuma ainihin wato jin ƙai ga mumini. Idan kuka ba da baya to shikenan ka ce Allah ya isa, babu wani ubangiji sai shi, ga Allah na dogara, shine ainihin ubangijin al'arshi mai girma. Ya ku masu ainihin sauraro masu girma, wannan ya ishe ku irin kau da kai da rintsa ido da afuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana nuna mana cewa lalle ainihin wato afuwa da rangwame abu ne mai kyau, don akwai da yawa waɗanda suka shiga musulunci saboda haƙurin manzo Allah, saboda afuwa, saboda kau da kai irin na manzo Allah. Saboda kai yan uwa, lalle ne mu zama masu afuwa, masu haƙuri, masu kau da kai ga dukkan wanda ban yi mana ba daidai ba.
Ya ƙara da tunatar da jama'a cewa rangwame, yafiya da kau da kai su ne halayen da za su ciyar da musulmi gaba, su kuma ƙara masa kusanci da Allah a duk inda ya tsinci kansa. A ƙarshe malam ya yi kira ga al'umma da su dage wajen gina kansu da waɗannan ɗabi'u domin su zama ginshiƙai a zamantakewa da addini. Ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast domin samun zunzurutun labarai da rahotanni masu zafi. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.